Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Me nauyin da ya hau kanmu wajen tabbatar da adalci a cikin al'umma? Me mas'uliyya, wato me responsibility, me nauyi da ya hau kanmu domin tabbatar da adalcin al'umma? Adalcin al'umma domin ya tabbata wani abu ne wanda aka ɗora wa kowa. An ɗora shi akan al'umma, an ɗora shi akan hukuma. Don haka babu wani wanda ya fita domin ganin tabbatar adalcin al'umma ya tabbata. Na farko, adalci shine asasi. Adalci idan ya zamanto bai kafa ba a cikin al'umma, to lallai akwai matsala sosai tun daga sama har ƙasa. Idan bai tabbata ba, to akwai matsala. Daga ciki adalci yana da ma'anoni daban-daban kamar yadda muka yi bayani a baya. Sai dai yanzu ya kamata mu ɗan yi nuni da wasu daga cikin ma'anoni. Adalci shine ɗaya daga ciki shine daidaito. Kowanne mutum ba shi da bambanci da ɗaya. Wannan yana daga cikin ma'anonin adalci. A wata ma'anar, adalci yana nufin kiyaye haƙƙoƙin mutane da ba wa kowane mutum haƙƙinsa. A wani ma'ana, adalci na nufin kiyaye abin da kowa ya cancanta. Wannan duk a cikin maganganun a taƙaice za ga mun same su. Akwai inda yake kowa abin da ya cancanta ake masa, akwai inda yake a haƙoƙin na mutane za a ba su, akwai inda yake da ma'anar za a daidaita su ne a cikin komai, kamar kallo da haƙƙi da sauransu. Dukkaninsu wato suna da koma zuwa ga ma'ana guda, shine daidaito a cikin haƙƙoƙi na al'umma, kula da wanda ya cancanta domin kula da shi ta musamman, shi ma adalci ne. Kula da abin da yake haƙƙoƙi na mutane shi ma adalci ne. Kuma musulunci ya zo da wannan al'amura ya bambanta su. Misali, za mu ga musulunci tun da ya muhimmantar da ilimi fiye da komai wani abu, kowane abu yana cewa hal yastawi allazina ya'lamun wallazina la ya'lamun, shin wa'anda suka sani za su yi daidai da wanda ba sani ba? Shaidallahu annahu la ilaha illahu wal mala'ikatu wa ulul ilm qa'iman bil qist. Wadda haka za mu ga ruwaye da yawa sun fifita kula da adalci, amma kuma sun fifita a cikin kiyayewa da haƙoƙi, ko kuma a wajen cancanta sun fi kula da ma'abuta ilimi. Shi za mu ga hatta da zakka, ma'abuta ilimi sun mafi dangi na jini cancanta a basu zakka fiye da kowa. Wato idan akwai dangi na jini, akwai masu neman ilimi, masu raya shi, matakin farko za a fara raba masu neman ilimi, sannan kuma a ba na gida, so da muhimmantar da ilimi da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi. Kuma shari'ar musulunci tana ganin cewa duk wani musiba da yake faruwa shine saboda masu mulki ba tsaye da adalci cikin al'umma ba ne. Ita kanta al'umma ba ta tsaye da adalci akan kanta ba. Shine hama yana cewa da ahlul kitab sun ji tsoron Ubangiji da an yafe musu zunubansu, an shigar da su aljanna, da kuma sun tsaye da Attaura da Injila fa. Wanda muka ce shine adalci, da ma'anar cewa abin da Allah yake so su yi da wanda yake so su bari da sun kiyaye shi a cikin dukkan fagen rayuwa. To da sun yi wannan da dukkan abin da Allah ya sauka musu, la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da sun ci ta sama da kuma ta ƙasa, da albarkatun sama da ƙasa gaba ɗaya sun fito daga wato ƙasa da sama, sun yalwaci sassanin duniya baki ɗaya.
To idan haka ne kenan, hukuma ya zama wajibi ta kasance ta tsaye da adalci. Kuma ƙarshen duniyan nan, yadda duniya ta kasance, za mu ga babban muhimmin abu a wajen kowane mutane shine adalci da tsaye da adalci. Kowace ƙasa da kowace al'umma abin da take hankoro a cimma kenan. Lallai a samu tabbacin adalci a cikin al'ummu, a samu adalci ya mamaye ko ina. Har ma za mu ga babban abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi wa al'ummarsa bishara da shi shine bayyanar Imam Mahadi, wanda zai zo ya kawo adalci a cikin dukkan duniya. Kuma da duk duniya ta kusa karewa, saura minti ɗaya, awa ɗaya ya rage, da sai ya zo wannan ba makawa domin ya cika ta da adalci ita wannan duniya, kamar yadda aka cika ta da zalunci. Za mu ga a zalunci na da faɗi sosai gaskiya. Muna da kyau a ci gaba da faɗi tunani kan zalunci, hatta da kai titi, hatta da kai gini, ka ƙaro ƙofar gida ya tsare hanyar mutane, ka matse hanyar mutane, zalunci ne wannan. Ko da ke wannan yana da kyau mun zo ba sun zalunci da mutane suke yi da me ma'ana adalci da mutane ya kamata su yi, ya kamata mu kawo wannan. Amma abin da ake nufi shine hukuma dole ta adalci. Yanzu ba mu kenan cewa dole ne hukuma ta yi adalci, saboda idan ba ta adalci ba musiba babba za ta faru a bayan ƙasa da fitina mai girma. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala bai taɓa yarda wa mai mulki ya keɓanci kansa da wasu abubuwa ba, ya fifita kansa da wasu abubuwa akan sauran mutane da sauran abubuwa masu yawa wanda aka shari'a ta zo da shi. Don haka tsaye da adalci wani abu ne wanda ya hau kan shugabanni a matakin farko. Ko mun ga yadda Ahlul Bait suka yi ta ƙoƙari magana kan cewa mafi munin zalunci shine zalunci masu mulki, kamar yadda za mu ga a cikin wata wasiƙa tasa, musamman a cikin littafin Alhayat, ya zo cewa Imam Ali, aminci Allah tabbata gare shi, na cewa fa innar ra'iyyati saliha tanju bil imamil adil, ala wa innar ra'ayyatil fajira tahliku bil imamil fajir. Ku sani hakika al'umma, society wanda yake bi adalci nagari zai samu tsira ne in ya samu shugaba adali, in ya samu masu mulki adalai. Wato ma'ana, ko da al'umma ta zama saliha ita akan kanta, amma matuƙa akwai shugaba azzalimi, bakin azzalimi, to na al'umma ba za ta tsira ba, lamarinta zai lalace, zai ɗaiɗaici, ka'ida ne. Amma al'ummar da take fajira, fasika, al'ummar da ba ta kiyayewa, za ta iya mai za ta yi halaka idan ta samu limami shugaba fajiri. Shi yasa wannan a duba sosai a bahasin da muka yi na siyasa, a clips ɗin siyasa, wannan clip ɗin zamantakewa al'umma ne. Za ga yadda muka nuna cewa adalci ya fi mai musulunci faɗi. Zai iya adalci a ajiye komai mahallinsa, a ba wanda ya cancanta, ba tare mai cewa musulunci ba. Shi ko musulunci ya fi son a kiyaye adalci fiye da musuluncin. An mamaki, mun kawo wannan an can bahasin, mun yi magana, duk da ba faɗaɗa shi sosai ba, saboda ba aji ne wanda yake maka ɗauke shi aji da za a je littattafai ba. Wala Allah da mun faɗaɗa bahasin sosai, har da misali da Najashi, ba musulmi ba ne amma adali ne, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yabe shi akan wannan, kuma da ya mutu musulmi suka mishi salatul ga'ib, da wasu suna cewa musulunta. Allah ai halin zai samu rahama Ubangiji subhanahu wa ta'ala sakamakon adalcin da ya. Saboda haka adalci shine babban asasi na farko. Hatta da Imam Mahdi ya zo, ba ta zai duniya ta musulunta ba, abinda zai tabbatar mata adalci. To idan ya tabbatar da adalci, automatically ita al'umma din ce za ta ringa gane musulunci da gaskiyarsa. Shi yasa Imam Sadi, aminci Allah ya tabbata gare shi, daga cikin imami na shida daga wasiyan manzon Allah, yana cewa a cikin jagorancin azzalimi, inna fi wilayatil ja'ir durusan lil haqqi kulli. Subhanallah. A cikin abin nan jagorancin azzalimi akwai rushewar gaskiya baki ɗayanta kaf za ta tafi. Wa ihya lil batil kulli, da raya barna dukkan ta barna za ta bayyana. Zalunci, kashe-kashe, talauci, jahilci, wauta, rashin gaskiya, komai daidaice. Wa izharan lizulmi wal jawri wal fasad.
Wato ko da al'umma, mun ga dai magana Imam Ali cewa ko da al'umma ta kiyaye ta zama saliha, amma idan tana da shugaba bakin azzalimi, ba inda za ta, al'umma za ta rushe, zai cinye arzikin ƙasa, tattalin arzikin ƙasa ya lalace, asasin tafi da ƙasa, infrastructure duk za su yi ƙas, a adalcin kotu wanda ya shafi justice zai rushe, rashuwa da cin hanci za su yawa, wanda yake corruption zai yawa, aiki da a ba wanda yake bai cancanta ba aiki, wanda ya cancanta a hana shi zai yawa, wanda yake za a samu abin takaici na abin nan, wanda suke da fati a wuri su mamaye komai, wanda ba su da fati su zama 'yan bora. Duk ƙasa sai ta koma sama, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta lalace. Wannan magana babba ce ta Imam Ali cewa al'umma saliha ma idan tana da sarki shugaba azzalumi za ta lalace, al'umma fajira fasika idan tana da. Mu kwatanta mu gani, Najeriya musulmi suna da yawa, 60% musulmi ne, amma shin lamarin ta ya gyaru kamar yadda na Amerika ya gyaru? Saboda shugaban Amerika ba zai iya cin hanci ba, sannan yana ƙauna al'ummarsa, sannan kuma zai ƙoƙari komai yanda yake a doka a ajiye shi, komai ba yanda zai ƙetare. Akwai control mai tsanani sosai. Japan akwai control mai tsanani sosai. Irin wannan ƙasashe ba musulmi ba ne, amma me yasa muka ga ci gabansu a kowane ɓangare na rayuwa, kowane fage, fiye da ƙasashen da suke musulmi ne suka fiya, kuma musulmi ne tsantsa? Kwatanta su da Pakistan misali, idan ka ce 98% musulmi ne, to kwatanta su da sauran ƙasashen da irin su Japan. So da haka kun ganin ya lalace, ya daidaice. Wannan kuma ba dan addini ba ne. Nan addini ya yi tasiri ta fuskacin kashe hankali da gangan. Hadisan Isra'iliya suka yi ƙoƙari suka kashe hankalin musulmi, suka zama ba an kashe hankali, har ma wani babban jahilci da wata addini ya saba hankali. So da haka sai mutane suka ji cewa lallai su ba su da hankali, shikenan zauna haka abin nan. Ko kuma da mutum ya sa hankali sai a ce zai lalata addini, kamar yadda Kiristanci ya kasance da wannan fama har lokacin da suka yi watsi da koyarwa, suka riƙe hankali ya zama shine asasi fiye da addini. To musulmi ma har ila in ba sa hankali shine asasi ba, har ila haka za a ci gaba a yi ta rushewa. So da haka duk wanda ba su yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, ma'ana ba su yi adalci a cikin al'ummarsa ba, to su ne azzalamai, fasikai, kafirai. Amma kafirci amali, ba wai kafirci na kida ba, ma'ana komai nasu zai daidaice, zai lalace. Saboda haka idan ya kasance al'umma, ita gwamnatin kanta ba ta kama hannun mutane ba, ta ɗora su kan gaskiya, to lallai lalacewa ya zo, ko da al'umma ta gyaru. Kamar yadda balantana kuma a ce gwamnati ta lalace, to shikenan, la hawla wala quwwata illa billah, sai kuma abin da ya faru na abin nan. So da haka akwai abubuwa da yawa da suka shafi dole hukuma ta kama hannun mutane zuwa ga tsira, wanda za mu bar shi haka nan mu takaita saboda abubuwan da yawa kuma ba zai mu faɗi komai. Da wannan za mu wadatar mu ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.